Assalamu alaikum. A Twitter, ministan Saudi Arabia mai kula da harkokin addinin Musulunci, da'awa da sauransu, ya yi magana akan ƙungiyoyin agaji masu neman kuɗi don saboda taimaka watsa addinin Musulunci ta gina asibiti, masallatai, kula da sauran wato waɗanda ba su da shi. To gaskiya wannan magana ce wadda yake ya kamata a yi tunani a kanta. Ya ce ana ba su kuɗi amma ba su aikin komi da shi, duniya suke so. Shin akwai ɓarɓashin wannan gaskiya a ƙasashen duniya na musulmai ko ko babu wannan ɓarɓashin? To ya rage ga ƙasarku. To ba shakka idan ka dibi rayuwar musulmai a Najeriya, akwai gaskiya a cikin wannan abu. Amma ni abin da nake cewa, wurin Allah ake nema ba wajen wani mutum ba. Waɗansu abubuwa wanda ya kamata mu sani game da matsayin shugabanci akan halifanci, wato Allah ya zaɓi wani ya ba shi shugabanci da littafi ya yi jagora. To abu wannan ilimin ba mu san shi ba. Misali yanzu idan na tambayi Bani Isra'ila, ahlul kitab, shin shekarun Joshua da ya na kusan shekaru 40 yana mulki, me aka samu? Mutunci ko ko wulakanci? Ɗaukaka ko ko ƙasƙanta? Ba za su ba mu amsa ba. To amma in ka karanta tafsirin Durrul Mansur na Sayuti, za ka ga gaskiya. To shi fa namu na ƙarshen, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shin shi rayuwar shi da mulkin shi, shugabancinsa, me ya gwada mana? Fatara, tsiya, rashin kwanciyar hankali. Abubakar fa, Umar ibn Khattab, Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Kaga duk yadda aka rayu ta arzikin Allah, ta tallafin Allah subhanahu wa ta'ala, ba a gaya mana ba. To amma me ya faru shekaru 99 bayan hijira a kan mulkin Umar ibn Abdulaziz? Ba shakka an gaya mana cewa kura, zaki bai kama barewa ko batsaya ko kuma wani nama na daji su ci. Da ya mutu, wani makiyayi ya ga zaki ya kama batsaya, sai ya ce ba shakka akwai rikici a duniya. Shin abinda ku musulmai za ku tambayi kanku shine, shin wai in kun tsaya akan bin Allah subhanahu wa ta'ala, ina yunwa, ina rashin kwanciya hankali, ina faɗa da juna? Akwai fa waman ya tawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Ko ba haka ne ba? Shin dan me za a ce rayuwarka tana ƙarƙashin wani idan ka je ka wulakanta kanka kana nema daga gare shi? Ina dalili? Me yake gwada maka? Baka bin Allah. To ‘yan uwana musulmi, Saudi Arabia tana amfani da wannan abu wanda take yi, suna cewa su ne masu kula da ɗakin Ka'aba da masjidin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Don saboda haka tilas a saurare su a magana game da addinin Musulunci da faɗaɗa ɗaukaka sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ba gaskiya ne ba. Yan uwana musulmi, idan ana gadon addinin Musulunci, ni ɗan tsohuwar kasuwa na yi gado, ba duka suka yi gado ba. Ga littafi. Na sunna ta Umar ibn Khattab da fiƙihunsa, shafi 800 ne. Ku je ku karanta ku ga yadda ya kamata a kula da ɗakin Ka'aba. Shin idan ɗakin Ka'aba ta rayu akan iradatul kaun dini, to ina akan ƙarƙashin iradatul shar'i dini fa? Don me ba za mu rayar da ɗakin Ka'aba ba a kan iradatul shar'i dini? Shin akwai ambata a cikin Alƙur'ani? Kamar yadda na ce, idan kun karanta wannan littafin na Umar ibn Khattab, za ku ga yadda a lokacinsa ake kula da ɗakin Ka'aba. Shin wa ya canza? Me yasa za a canza? Don me aka yarda? Ba a karanta ba? Shin komawa akan wannan sunna ta Umar ibn Khattab menene? Sai ku ce fitina ne. Komi naku wanda zai ja ku ku shiga aljanna fitina ne. To ina amfanin kenan ilimin mu? To ƴan uwana musulmi, ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin sura ta 261, Baƙara. Me ya ce? Misalin waɗanda suke ba da dukiyarsu a kan hanyar Allah subhanahu wata'ala tana kama da ƙwaya guda wadda ke hito da kunnuwa guda bakwai. A kowane kunne akwai ƙwayoyi guda 100. Ba shakka Allah subhanahu wata'ala yana maimaita falalarsa, rahamarsa ga wanda yake so. Menene yake so? Akan shari'a, ba akan takadiri ba. Ba ka haɗa Allah da wani akan takadiri, amma kana haɗa shi akan shari'i. Inna Allah wasi'un alim. Iliminsa bai ƙarewa. Duk wanda ya amfani da iliminsa a lokacin da ya zo masa, to kuma zai kuma zama cikin kwanciyar hankali da ɗaukaka. Ya ci gaba da cewa waɗanda suka yi amfani da abin da Allah ya ba su, wanda zai tambaye su in an sa su cikin kabari, ba su zo ba suna bin abin da suka aikata akan alheri da doka ta Allah subhanahu wa ta'ala da tunataswa akan abin da suke yi ta bin dokar Allah subhanahu wa ta'ala na fidda kansu da azabar jahannama mai dukiyarku ta maku. Kuma kusan ba abin da dukiya take so face gyara sallah. Ba abin da dukiya take so, babu wani abu wanda yake dalilin Dukiya da tambayar da za a maka face gyara sallah da ba da zakka. To amma ita zakka an ba da ita, an ce ba a so. An ba da zakka aka ce ba a so. Shi yasa nake cewa idan da za mu tambayi ahlul kitab su gaya mana shekarun nan 40 wanda Yusha'u ya yi, yaya suka rayu? Yunwa, fatara, ƙasƙanci, bara, wulakanci, koko yaya suka rayu? Ba shakka mun san cewa musulunci shekara 40 kullu yawmin huwa fi sha'anin ne, nurun ala nurun ne. To ƴan uwana musulmi, idan muka dibi wannan mannan wala adhan, Saudi Arabia ba haka suke yi ba, suna takama da wannan da sun yi magana ce su ne wai masu kula da ɗakin Ka'aba. Waye ce kaɗan ne za su kula da ɗakin Ka'aba? Ba dai lokacin Umar ibn Khattab ba. Ban yi tsammani ba iradatul kauni dini ɗin nan ita ce Allah ke nufi a wannan lokaci. Don saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wani cewa akan kula da addininsa, ɗakin Ka'aba da masallacinsa, inda ya ce duk wani mutum wanda ya tsaya a cikin masallacinsa bai yi ibada ba akan yadda ya ibada, to shi ko yana gina ma kanshi wuta ne, yana gina gida ne a cikin wuta. Mi muke yi ɗakin Ka'aba? Mi ake yi? Ilhadi. Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mi ake yi? Bid'a. Wallahi gaskiya ne, in ai ba wani abu ne ba. In ƙarya ne a zo a gaya ma mutane, ba gaskiya ne ba. Ɗakin Ka'aba ana yin daidai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, kuma ɗakin Ka'aba ba ilhadi. Wallahi ai ba kuskure ne ba. Tambaya ashe kawo wato fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khatiman nabiyina wa imamul mursalin laihi ne ga Allah, wato fitina ce. Abin da kuke cewa kenan, da mutum ya yi tambaya yana son ya fahimci abin da ake ciki, kamar yadda manzon Allah ya tambaya ce, shin wai ina Ka'aba? Wa ya kare ta? Wa ya kawo alluka guda 360? Ya ce idan abin da nake cewa ba gaskiya ne ba, ƙarya ne kuma ba shirya ce ba, to ku kawo mana Attaura, ku kawo littafi daga Allah, Attaura da Alƙur'ani, zan ba abin da nake yi akan sunana zan bi shi. Wallahi haka nake cewa. Ba wani bambanci da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kiran da nake tambaya nake ina gaskiya take, ina ƙaryar. To wannan magana da wannan shi Sheikh Abdullatif Ibn Ali Sheikh yayi gaskiya ne, amma su ma kansu sun tsuliyarsu, abinda suke yi ba gaskiya ne ba akan cewa suna amfani da abinda suke yi a ɗakin Ka'aba da masallacin manzon Allah, wasu kashe biliyan 6 na riyal. Ina ruwanmu da shi? Wallahi ba bai kamata ba. Kama kulawa da ɗakin Ka'aba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na ce, ku karanta wannan littafin. Idan ilimi ya zo maku to ya rage gare ku, ko ku koma gare shi ko kuma ku zama cikin bid'a da wulakanci. Assalamu alaikum.